Kaga kan al'amari duka musulunci, ka fara musulunci, ka riƙe musulunci, to ka fara, ka shigo ta ƙofa kenan, ta hanya kenan. Kada ka yi wasa da musulunci. Wannan musulunci da Allah ya baka kake ganin shi da sauƙi, kaka ba wanda zai iya san farkon kakan shi da ya shiga musulunci ya zo kai har kanka kana ganin ba da wahala ka samu ba. Wayansu musuluncin nan kafin su same shi da suka yi jihadi, aka kashe wayansu, aka jimma wayansu, aka tarwasar da duke wayansu kafin su samu musulunci. Kai ka same shi cikin ruwan sanyi, yasa kana wasa da shi baka sanya. To manzo Allah ce musuluncin nan ka riko da shi. Duk duniya in sun kaskantar da musulunci, kai kar ka sake, ƙyale su, hasara su kai mu kansu. Ba inda ƙasashen Turawa za su yi, wallahi ba su kan ba musulunci ne ya kai musu. Duk wannan hayaniyar da suke ci, wallahi ba ta lokaci suke yi, ba ta lokaci suke. Za su yi duk abin da suka yi, amma su samu tsira a wajen Allah sai an karɓi, sai an ce kowane da shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wanda Allah ya sa mishi wannan ɗaukaka, ba za ka shiga musulunci ba sai ka biyo ta kofarsa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka zama musulmi kenan, dan kai aiki musulunci zaka shiga aljanna. Wace daraja kuma ta sai sama? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk duniya an tashi ana kiran sallar na Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ba zai cika ba sai a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam.